Bismillahir Rahmanir Rahim, wato dunkulalliyar aya da Allah ya ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ita wannan godiya akwai wasu abubuwa kamar guda uku da suke wajaba a kanta, amma Allah Maɗaukaki bai bayyana su ba, ya bari gare ka kai ɗan adam ka yi amfani da hankalinka ka gane. Don haka ya sa malamai suke kiran ayar mujmala. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Abubuwa guda uku ɗin nan su ne, na farko almahabba, na biyu arriba, na uku alkhudu'u. Wato kafin godiyarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta yi ma'ana, kafin godiyarka ta yi tasiri, kafin godiyar da kake ma Allah ta yi amfani, dole sai an samu abubuwa guda uku ɗin nan, wanda in kai tunani hankalinka zai baka. Abu na farko shine ƙaunar Allah, na biyu yarda da hukuncin Allah, na uku tawali'u ga hukuncin Allah. Allah Maɗaukaki bai bayyana su ba a cikin wannan ayan, don haka yasa malamai suka kira ayan mujmala. Aya ce da ta yi bayani, amma bayanin yana ɗauke da sharuɗa, sharuɗan kuma suna ɓoye. Don haka yasa aka kira ta dunkulalliyar aya. Me yasa aka ce waɗannan sharuɗa guda uku dole ne sai an kiyaye su kafin godiya ga Allah ta yi ma'ana? Domin idan ka ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, dole ne ya zama kana son Allah, wanda baka son shi baka yin godiya gare shi. Dole ne ya zama kana yarda da hukuncin Allah, wanda baka yarda da hukuncinsa ba baka yin godiya gare shi. Sannan dole ya zama kana biyayya, kana tawali'u, kana ƙasƙantar da kai ga hukuncin Allah. Idan baka son Allah, ko baka yarda da hukuncin Allah ba, ko kuma baka tawali'u, baka yin biyayya ga hukuncin Allah, domin ka gode ma Allah, godiyarka ba ta da ma'ana. Shi yasa malamai suka kira ayar da suna mujmala, amma Allah ya bar ta gare ka kai ɗan adam ka yi amfani da hankalinka ka gane. Babu yanda za a yi maƙiyin Allah ya gode ma Allah godiyarsa ta yi ma'ana. Babu yadda za a yi mutumin da bai yarda da hukuncin Allah ba ya gode ma Allah godiyarsa ta yi ma'ana. Kuma babu yadda za a yi mutumin da baya biyayya ga Allah ya gode ma Allah godiyarsa ta yi ma'ana. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce, muddin kana son godiyar da kake ma Allah ta yi ma'ana, dole sai ta ɗauki waɗannan sharuɗa guda uku. Ka so Allah, ka yarda da hukuncin Allah, ka yi tawali'u ga hukuncin Allah. To aya ta biyu ita ce Ar-Rahmanir Rahim. Idan muka ɗauka Alhamdulillahi Rabbil Alamin ita ce ayar farko a suratul Fatiha, to aya ta biyu ita ce Ar-Rahmanir Rahim. Ita kuma wannan ayan malamai suna kiranta al-mufassala, aya da ta fassara kanta. Abin nufi shine an bayyana maka sababi, to ga bayani kuma akan musabbabi. Godiya ta tabbata ga Allah, waye ake godiyan nan gare shi? Sai Allah ya ce Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Kenan godiya ta tabbata ga Allah. Shi Allah da kake gode masa ɗin nan wajibi ne ka san ko shi ne wa. Aya ta biyu sai Allah ya fassara maka kansa, shi ne Ar-Rahmani, shi ne Ar-Rahimi, yadda ya taho a tsarin Fatiha ɗin. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, waye ake godiya gare shi? To aya sai ta taho, ita wannan ayan ita ce al-mufassala da take bayyana aya da ta gabata. Waccan ayan an bayyana a godiya ga Allah a dunkule, wannan aya kuma ana warware maka bayanin wanda kake gode masa, shine Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Don haka yasa malamai suke cewa Allah ya fara da godiya ma kansa, aya ta biyu kuma sai ya wajabta mana sanin shi ne wa. Al-Isfahani, wani malami da ya rasu shekara 887 da suka wuce, a littafinsa Al-Hujja fi bayanin Mahajja, mujallar na farko, shafi na 122, ya ce awwalu fardin faradallahu ala khalqihi ma'arifatuhu. Farilla na farko da Allah ya wajabta wa halitta, wannan farilla ita ce a san shi Allah ɗin. Fa'iza arafahu nasu abaduhu, idan mutane suka san shi Allah sai su bauta mishi. Da ka buɗe Ƙur'ani za ka gani kalmar farko Allah yana cewa godiya ta tabbata gare shi Ubangijin talikai. Abu na biyu sai ya yi ƙoƙarin ya bayyana maka kansa, shi ne Ar-Rahmanir Rahim, wato shi ne mai rahama, shi ne mai jin ƙai. Kenan kafin ka san Ƙur'ani dole sai ka san shi ne wa, shi Allahn da ya ce a gode masa, shi Allahn da ya saukar da Ƙur'anin nan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Isfahani ya ce farillan farko ita ce ka san Allah. Wajibi ne halitta ta san Allah. Idan mutane suka san Allah to lokacin ne za su bauta masa. Idan baka san Allah ba, bautan da za ka yi ma Allah ba ta da ma'ana. Kamar yadda ya zo cikin suratu Muhammad, in ji al-Isfahani ya ce Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Al-Isfahani ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah a suratu Muhammad. Allah Maɗaukaki ya ce ka sani, yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ka sani annahu la ilaha illallah, babu wani abin bauta sai Allah. Abu na farko ka sani babu wani abin bauta sai Allah, wato ka san Allah. To abu na biyu shine wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar laifukanka, walil mu'minina, ka nema wa mu'minai gafara, wal mu'minati, da kuma mu'minai mata, wato ka nema wa mu'minai maza da mata gafara. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah yana sanin majuyarku da rana kuma yana sanin matabbatarku da daddare. To ya ce wannan ayan tana wajabta mana sanin Allah kafin mu bauta masa. Fayanbaghi lil muslimina an ya'rifu asma Allahi wa tafsiraha. Ya kamata ga musulmai su san sunayen Allah kuma su san fassararsu. Ya kamata ga musulmai su san sunayen Allah da kuma fassarar sunayen. Fayu'azzimu Allah haqqa azamatihi. Wannan zai sa su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi. Sai ya ce, walau arada rajulun an yu'amila rajulan, da za a ce mutum yana son ya yi mu'amala da wani mutum, misali kana so ka kulla harka ta kasuwanci da wani mutum, ba zai yiwu ka kulla wannan harka ta kasuwanci ba, dole ne Al-Isfahani ya ce talaba an ya arifa ismahu, dole ne mutum sai ya yi ƙoƙari ya san sunan abokin hulɗar nashi, wa kunyatahu wa isma abihi wa jaddihi. Zai yi ƙoƙari ya san sunan abokin hulɗansa da laƙabinsa da sunan mahaifinsa da sunan kakansa. Wa yas'alu an sagiri amrihi wa kabirihi, zai yi ƙoƙari ya bincika al'amarin wannan mutumin babba da ƙarami.
Sai ya ce, to shi Allah da zaka bauta masa, fallahu alladhi khalaqana wa razaqana, Allah da ya halicce mu, ya azurta mu, wa nahnu narju rahmatahu, muna fatan mu samu rahamarsa, wa nakhafu min sakhatihi, muna tsoron fushinsa. Aula an na'rifa asma'ahu, shi yafi cancanta a ce mun san sunayensa, wa na'rifa tafsirha, kuma mun san fassaransu. Saboda haka mutumin da bai san sunayen Allah ba, wannan mutumin bai san Allah ba. Haka nan mutumin da bai koko ya san sunayen Allah amma bai san fassararsu ba, shi ma wannan mutumin bai san Allah ba. Wajibi ne ka san sunayen Allah, domin ta sunayen Allah ne ake sanin Allah. Shi Allah ba mu iya ganinsa da idanunmu, ta yaya za mu yi musan Allah? Al-Isfahani ya ce ta yadda za mu yi musan Allah shine ta sanin sunayen Allah da kuma fassararsu. Don haka yasa a farkon Fatiha da Allah ya ce godiya ta tabbata gare shi Ubangijin talikai, sai ya yi ƙoƙarin ya fahimtar da kai kansa shi ne wa, sai ya kawo sunaye biyu daga cikin sunayensa, wanda malamai suke cewa cikinsu akwai Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce waɗannan sunaye guda biyu, Ar-Rahmanir Rahim, suna wakiltar sunayen Allah waɗanda Allah Maɗaukaki ya bayyana mana a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ayoyin Ƙur'ani, kamar yadda ya faɗa a suratul A'raf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Yanda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye, fad'uhu biha, sai ku kira shi da su. Idan za ku roƙi Allah sai ku roƙe shi da waɗannan sunayen. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ku kyala waɗanda suke ilhadi cikin sunayensa, waɗanda suke barna cikin sunayen Allah maɗaukaki. Sai ji zauna ma kanu ya'maluna, za a saka musu da abin da suka kasance suna aiki, suna aikatawa. Wato akwai tambayoyi kamar guda uku. Da farko, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce abin da Allah yake nufi da Ar-Rahmanir Rahimi shine wajibi musulmai su san sunayen Allah, domin ta sanin sunayen Allah ne za su san Allah. Hakanan al-Imam al-Isfahani a cikin Al-Hujja fi Bayanin Mahajja. Idan aka san sunayen Allah, to ta nan ne ake sanin Allah. Idan mutum ya san sunayen Allah, ta nan ne zai bauta ma Allah yanda ya cancanta a bauta masa, domin wanda baka san shi ba baka iya bautansa yanda ya kamata. To, sai Allah ya ce mana yana da kyawawan sunaye. Daga cikin kyawawan sunayen nan ya kawo guda biyu a suratul Fatiha, Ar-Rahmanir Rahim. Malamai suka ce abu uku ɗin nan da yake wajibi mu san su, su ne na farko, waɗanne ne sunayen Allah ɗin? Wajibi ne mu san su baki ɗaya. Abu na biyu, da Allah ya ce fad'uhu biha, mu roƙe shi da waɗannan sunaye, to yaya sharuɗan roƙon Allah da sunayensa suke? Sai na uku, ya ce ana ilhadi cikin sunayensa. Menene ake nufi da ilhadi cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala? Idan ka san waɗannan abubuwa guda uku ɗin nan, to kana sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kana sanin yadda ya kamata a roƙi Allah da sunayensa. Matsala ta farko, sunayen Allah Maɗaukaki ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin littafin Bukhari, kitabu tauhid da kitabu shurut da kitabu da'awat da kuma sahihul jami'i sagir, hadisai na 2166 zuwa da 67.
Da Sahih Muslim hadisi na 2677, da Sahihul Mishkat hadisi na 2288, wanda kusan kowa da ke nan gurin ya san wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye guda 99, mi'atan illa wahida, wato 100 ba ɗaya. Allah Maɗaukaki yana da sunaye 100 ba ɗaya. Man ahsaha da aljanna, wanda ya kiyaye waɗannan sunaye zai shiga aljanna. Akwai kuskure kamar guda uku da mutane suke yi. Kuskure na farko shine mu ɗauka yawan sunayen Allah Maɗaukaki shine 100 ba ɗaya ɗin nan kawai. Wannan kuskure ne. Duk da shike Annabi ne ya ce Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To amma kuskure ne mu ɗauka iyakan sunayen Allah Maɗaukaki shine 99, wato 100 ba ɗaya. Saboda wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, hadisin da ke cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, mujallad na farko, shafi na 391, da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 199. Addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'farta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Manzon Allah yana cewa ina roƙonka ya Allah da dukkan wata suna naka wacce ka kira kanka da ita, ko kuma ka saukar da wannan suna cikin littafinka, ko ka sanar da wani cikin halittunka ita wannan sunan, ko ka fifita barin sunan a cikin ilimin gaibi wanda babu wanda ya san sunan sai dai kai. Wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna cewa sunayen Allah suna zuwa kamar kashi uku. Akwai sunan da Allah Maɗaukaki ya bayyana shi ne wato ga mala'iku kawai. Mala'iku su ne kaɗai suka san wannan suna na Allah Maɗaukaki. Ba a samun wannan suna cikin wani littafi daga cikin littafan da Allah Maɗaukaki ya saukar a wannan duniya. Ba a samun wannan suna cikin Attaura ko Zabura ko Injil ko kuma littafin Ƙur'ani ko hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya san wannan suna mala'iku ne kaɗai, kuma ko mala'ikun ma ba kowanne ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, au allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da wani daga cikin halittunka. Ashe akwai sunan da mala'ika ne kaɗai ya sani, hatta annabawa ba su santa ba. Na biyu, akwai sunan Allah Maɗaukaki da ya saukar a cikin littafi. In ka buɗe Ƙur'ani za ka ga sunan, ko in ka buɗe hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ka ga waɗannan sunaye. Sannan na uku, akwai suna wanda babu wanda ya san wannan sunan sai dai Allah shi kaɗai. Allah ya bar wannan sunan a cikin ilimin gaibi, yanda manzon Allah ya ce, awista afarta bihi fi ilmin gaibi indaka, ko kuma wannan suna ka fifita barinsa cikin ilimin gaibi a wajenka. Don haka Allah Maɗaukaki yana da suna wanda babu wanda ya santa sai dai shi kaɗai. Akwai kuma suna wanda mala'ika kaɗai ya sani, hatta annabawa ba su sani ba. Sannan akwai sunayensa waɗanda ya saukar a cikin littafi. Misalin haka shine ya zo cikin hadisin ceto wanda Imamul Bukhari ya rawaito, hadisi na 7410. A ranar tashin kiyama, idan mutane suka taru a filin hisabi, ana jiran Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya yi mabayi hisabi, bai zo ba tsawon shekara 40,000, wanda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya yi mana bayani. Mutane za su gaji da tsayuwa, sai su tafi wajen Annabi Adam, su ce, "Ya Adam, ka je ka roƙar mana Allah ya zo ya mana hisabi, mai tafiya aljanna ya tafi, mai tafiya wuta ya tafi, mun gaji da tsayuwa." Annabi Adam ya ce, "Wannan matsayi ba nawa ba ne." Su koma ga Annabi Nuhu, shi ma ya ƙi, su dawo ga Annabi Ibrahim, su zo ga Annabi Musa, a zo ga Annabi Isa, har dai a dawo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa gun manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya ce, "Ana laha, ana laha, wannan aiki na ne, wannan aiki na ne, ni kaɗai nake da damar yin wannan." Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce sai ya tafi gindin al'arshi, ya yi sujjada ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah kaɗai ya san daɗe wanda zai yi yana sujjada. Idan ya yi sujjadan nan, Annabi ya ce, "Fayaftahu alayya min mahamidihi bima la ahsinuhu al'ana." A wannan rana Allah Maɗaukaki zai buɗe min wasu sunayensa, wasu siffofinsa, wasu hanyoyi na yabonsa wanda a yanzu ban san su ba, in ji manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Malamai suna amfani da wannan hadisi su tabbatar da cewa hatta Annabi Muhammad akwai sunan Allah da bai san shi ba a yanzu, ba kuma zai san shi ba sai a ranar tashin kiyama. Don haka kuskure ne mutum ya ɗauka iyakan sunayen Allah shine 100 ba ɗaya. Domin akwai sunan da shi kansa Allah Maɗaukaki bai sanar da kowa ba illa mala'ika, da kwai kuma wata suna wanda shi kaɗai ya sani, babu wanda ya santa. Ga kuma wata suna wanda sai a ranar tashin kiyama zai gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi amfani da wannan suna ya roƙi Allah Maɗaukaki, Allah ya amshi addu'ansa, a yi wa bayi hisabi, kowa ya tafi makomarsa. Allah ka kyautata makomarmu. Hadisi na biyu wanda ke cikin littafin Muslim, hadisi na 486. Hadisin da ke bayanin wata addu'a da manzon Allah kan yi a sujjada, a cikinta yana cewa, "La uhsi sana'an alaika ya Allah, ba na ƙididdige yawan yabo na gare ka." Idan manzon Allah ya sujjada yana faɗin haka, "Ya Allah, ba na ƙididdige yawan yabo na gare ka, anta kama afnaita ala nafsika, kai dai kana nan kamar yadda ka yabi kanka." Don babu wanda zai iya ƙididdige yawan yabo ga Allah Maɗaukaki, babu wanda ya san yawan sunayen Allah bare ya san yawan yabo da ya kamata a yi ma Allah Maɗaukaki. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Asma'ullahi al-Husna, shafi na 82, ya ce da Allah ya ce yana da sunaye 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Ba wai yana nufin cewa sunayensa kenan 100 ba ɗaya kawai ba. Misalin haka shine, kama taqulu li fulanin mi'atu mamlukin qad a'addahum lil jihadi. Wane yana da bayi guda 100, wane yana da bayi guda 100, ya yi tanadin su ne kawai don jihadi. Ibn al-Qayyim ya ce idan ka faɗi haka, fala yanfi hadha an yakuna lahu mamalikun siwahum mu'idduna li ghairi jihadi. Wannan baya kore cewa mutumin yana da wasu bayi na daban waɗanda ya tanada su domin wani aiki daban ba jihadi ba. Wa hadha la khilafa bayna al-ulama'i fihi, ya ce wannan babu saɓani tsakanin malamai akai, kamar yanda al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, wani malamin sunna na Saudiya wanda ya rasu bariya, ya ce kamar ka ce kana da misali musiffanta da naira, kana da naira 100 za ka ba da sadakansu, wannan bai hana a samu kana da wani kuɗi daban ban da naira 100 ɗin nan. Don haka da Allah ya ce yana da sunaye 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, ba wai yana nufin iyakan sunayensa ba kenan. A'a, waɗannan sunaye 100 ba ɗaya ya saukar da su a littafin Ƙur'ani ne, Ya saukar da su cikin hadisan Annabi Muhammad, wanda ya iya tsinto su daga cikin Ƙur'ani, ya tsinto su daga hadisan manzon Allah, ya kiyaye su, to zai shiga aljanna. Amma fa ba wai yana nuna iyakan sunayen Allah ba kenan, domin Allah yana da wasu sunaye waɗanda babu wanda ya san su sai shi kansa ko kuma wasu mala'iku da ya sanar da su. Akwai suna da Allah ya bashi a ilimin gaibi, babu wanda ya san ilimin gaibi sai shi Allah. Don haka kuskure na farko shine mutum ya ɗauka iyakan sunayen Allah shine 101, ba iyakansu ba kenan. Amma ana son musulmi ya yi ƙoƙari ya kiyaye sunayen Allah guda 101, domin duk wanda ya kiyaye waɗannan sunaye zai shiga aljanna. Allah ka samu iya. Kuskure na biyu game da sunayen Allah Maɗaukaki shine wanda muke amfani da shi ɗin nan: Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Azizu, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, ko har zuwa ƙarshe. Riwaya da duk ka gani na sunan Allah a jere ɗin nan, baki ɗaya riwayoyin nan ba su da inganci, duk suna da rauni. Ka duba Da'iful Jami'i Sagir daga kan hadisi na 1943 har zuwa kan 46. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, mujallad na 6, shafi na 383. Sheikhul Islam ya ce ta'ayinuha, ka ware sunayen Allah cikin wani hadisi, laisa min kalamin nabi, baya daga maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bittifaqi ahlil ma'rifa, baki ɗaya malamai tun daga bayan manzon Allah har zuwa wannan zamani babu wani malami da ya ce waɗannan hadisai da suka kawo sunayen nan sun inganta. Duk hadisan nan babu wanda ya inganta, bittifaqi ahlil ma'rifa. Don haka waɗannan sunaye a cikinsu akwai kalmomi waɗanda ba sa cikin Ƙur'ani kuma ba su cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka don ka kiyaye su, nan ma kuma kana da sauran aiki, domin baka kiyaye sunaye 101 waɗanda manzon Allah ya yi bayani kiyaye su zai shiga aljanna ba. Suna ciki amma wasu ba sa ciki. A cikin waɗannan sunayen akwai wanda babu shi a Ƙur'ani kuma babu shi a hadisi, ko kuma ka samu yana cikin hadisi amma hadisin ma bai inganta daga manzon Allah ba. Kuma ku lura, kafin mu riƙe magana wajibi ne mu tabbata wannan magana ta samu asali daga annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka annabi ya ce inna lillahi 99 isman, 100 illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Lalle Allah yana da sunaye 101, yana da sunaye 99, wanda ya kiyaye waɗannan sunaye zai shiga aljanna. To amma shin annabi ya jera waɗannan sunaye? Tambayar mu kenan. Akwai wani hadisi da annabi ya koro sunayen nan daga ɗaya har zuwa 101 ɗin nan, ta yanda zai zo mana da sauƙi mu haddace waɗannan sunaye, mu kiyaye su, mu shiga aljanna? To nan ne malamai ke cewa babu hadisi guda ɗaya wanda manzon Allah ya ƙirga sunayen nan guda 101, babu shi. Wannan yana kama da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al'imanu bib'un wa sittuna shu'uba, ko al'imanu bib'un wa sab'una shu'uba. Hadisin da ke cikin littafin Bukhari da Muslim da littafin Imam Tirmidhi mujalladi na 2 shafi na 357 da littafin Ibn Majah hadisi na 57 da Musnad na Imam Ahmad, littafan sunna da yawa kamar Silsilatu Sahiha mujalladi na 4 shafi na 371. Annabi ya ce imani yana da reshe 70 da wani abu, wanda malamai suke cewa wani abu ɗin nan da ake nufi tara ne, wato imani yana da rassa guda 79. Imani yana da rassa guda 79.
Reshe da ya fi girma shine kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Reshen da ya fi rauni, reshen imani da ya fi ƙanƙanta shine in kana tafiya kaga kaki a hanya, ko kaga kusa, ko kaga ƙaya, ko kaga wani dutse sai ka kawar. To kana da wannan imani wanda shine mafi ƙanƙanta daga cikin rassan imani 79. Manzon Allah ya gaya mana reshe da ya fi girma, ya gaya mana reshe da ya fi ƙanƙanta, kuma ya gaya mana rassan imani 79 ne. To amma fa babu hadisin da manzon Allah ya ƙirga mana rassan imani ɗin nan ɗaya, biyu, uku, huɗu har guda 79, babu shi. Ya bar mana mu mu yi ƙoƙari mu gane daga hadisansa da kuma ayoyin Ƙur'ani za mu iya ciro waɗannan rassa guda 79, amma shi bai ƙirga mana ba. To haka waɗannan sunaye na Allah Maɗaukaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda 99 ne a cikin littafi. Babu hadisin da manzon Allah ya ƙirga su gaba ɗaya, in ma ka ga hadisin to hadisin bai inganta ba. Malamai da suke bin diddigin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam su tabbatar da gaskiyansu, sun tabbatar mana cewa duk wani hadisi da ya zo da cewa ga sunayen Allah a jere guda 99, wannan hadisi yana da rauni, ba shi da inganci. To sai dai kawai malaman sunna sun yi ta ƙoƙari su cicciro sunayen Allah Maɗaukaki daga Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah da suka inganta, su jera guda 101 ɗin nan kamar yadda suka yi ta ƙoƙari daga ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah suka ciro rassan imani guda 79. Daga cikinsu akwai Ibn Hibban, wanda in ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani ya koro waɗannan rassa guda 79 na imani. To haka malaman suna suka yi ƙoƙarin cicciro sunayen Allah daga cikin ayoyin Ƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi kenan mu gane waɗannan sunaye guda 101? Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, ka duba littafinsa Al-Qawa'idul Muthla, babban malamin Saudiya wanda bayan Bin Baz sai shi, duk sun rasu, Allah ya ji kansu. Yana da littafi Al-Qawa'idul Muthla, shafi na 16. Yayi ta ƙoƙari daga cikin Ƙur'ani ya cicciro wasu sunaye na Allah Maɗaukaki, ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah da suka inganta, ya ciro sunayen Allah tabaraka wa ta'ala, ya haɗa adadinsu ya kai 101. To ba dole ba ne ka nemi littafinsa, abin da ake so shine ka yi ƙoƙari a cikin Ƙur'ani ka cire sunayen Allah guda 101 ɗin nan. Ai sunayen Allah suna nan sanannu, ko da Ƙur'ani na Hausa ka ɗauka, in dai kana karatun Ƙur'ani za ka gane sunan Allah. Sabbi hisma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka, sai cewa ne al'a'ala, ka ɗauka guda kenan, an samu sunan Allah. Qul huwallahu, mun samu Allahu sunan Allah ne, sai ya ce al'ahadu, sai ya ce Allahu, kana ya ƙara da cewa as-samadu. Waɗannan sunaye ne na Allah. Duk mutumin da yake karanta Qur'ani matuƙar ya sa lura zai gane sunayen Allah Maɗaukaki. In kana karanta Qur'ani, duk inda ka ga sunan Allah yi ƙoƙari ka riƙe. Haka nan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ka ga sunan Allah da ya inganta ka yi ƙoƙari ka riƙe. Shi Al-Usaimin ya ciro sunayen Allah daga ayoyin Qur'ani guda 81. Daga hadisan manzon Allah da suka inganta ya ciro 18. In ka haɗa 18 ga 81 za ka samu 99. Amma ba lallai ba ne ka nemi littafinsa don kana ƙoƙarin kiyaye sunayen Allah 101. Iya gwargwadon fahimtan kayan da kai ciro daga cikin Ƙur'ani, wannan aiki ne wanda Allah ya ba mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku lura, tun da shi ne ya faɗa mana cewa Allah yana da sunaye 101, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Sannan annabin nan ya ƙi ƙirga mana waɗannan sunayen. A hadisi guda bai jero mana waɗannan sunaye na Allah guda 101 ba.
Ashe kun ga annabi ya ba mu dama ne mu gwada hankalinmu, mu yi ƙoƙari mu saka luranmu cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah, mu kyautata bincike, mu yi karatu, ko? Shi yasa ya ƙi gaya mana sunayen cikin hadisi guda. Don haka iya sunayen da ka iya riƙewa ka kuma kiyaye su, iya ɗaukaka da za ka samu da kuma ladanka wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah ya ce wanda kuwa har ya yi ƙoƙari ya gano sunayen nan 100 ba ɗaya daga Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah, ya kuma kiyaye su, to wannan mutumin zai shiga aljanna. Abin nufi shine, idan da a ce za ka samu sunaye guda 50 ka kiyaye su ka yi aiki da su, to ba za a kasa baka lada ba, amma fa wanda ya iya gano guda 99 ɗin nan, wannan mutumin sakamakonsa gidan aljanna. Wannan a gurin malaman sunna su suna gani yana ɗaya daga cikin hanyoyin karantarwa irin na Annabi Muhammad. Kamar yadda tica in ya shiga aji, bayan ya koyar da ɗalibai yakan ba su assignment, sai ba su wani aiki ya ce in kun je gida sai ku yi, gwargwadon ƙoƙarinka gwargwadon yawan maki da zaka samu. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabbansa. Wani lokaci ana zaune ya ce musu akwai wata bishiya da take kama da musulmi, ganyenta baya faɗuwa yanda aikin musulmi baya faɗuwa, wace bishiya ce? Sai ya yi shiru, ya tashi ya shiga gida ya ba su. Suka yi ta muhawara, ana ce to ko dai kuma wannan bishiyan attin ce? Wani ya ce a'a, ina ganin wannan bishiya ce. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida. Abdullahi bin Umar yana zaune lokacin saurayi ne ɗan ƙarami. Ga iyayensa, Sayyidina Umar yana zaune don shine mahaifinsa. Iyayensa na gwada basirarsu wajen gano amsar tambayar Annabi Muhammad. Wannan ya kawo fahimtarsa, wannan ya kawo fahimtarsa. Shi a nashi tunani sai ya ga wannan bishiya ita ce dabino. Amma saboda a wannan wurin akwai manyan mutane, akwai mahaifinsa, sai ya ji nauyin ya yi katsa landan ya saka baki a cikin maganarsu ya gaya musu ita wannan bishiyan, sai ya yi shiru. Manzon Allah yana fitowa daga gida suka ce, ya Rasulallah, ka ba mu fa babban aiki. Wannan tambaya da kai mana gashi irin muhawarar da muke ta yi, amma har yanzu ba mu gano ta ba. Wannan ya ce wannan bishiyar kaza ce, wannan ya ce bishiyar kaza ce, wannan ya ce bishiyar kaza ce. Manzon Allah ya ce dukkan ku babu wanda ya ci amsa, ita ce bishiyar dabino. Kun ga ashe manzon Allah yana amfani da uslubi na karantarwa irin wanda muke amfani da shi a wannan zamani. To wannan ma yana ɗaya daga cikin hanyar gwada ilimi da kuma imani da ƙarfin wato ƙaunar addinin musulunci da ke tare da duk wani musulmi. Manzon Allah ya bar mana wannan tambaya a buɗe. Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Manzon Allah ya bar duniya. Wato ya bar mana aiki kenan. In dai kana son Allah, in dai kana son addinin Annabi Muhammad, to an bar maka wani ƙalubale. Ka yi ƙoƙari ka gano sunayen nan na Allah, ka kiyaye su domin me? Ka samu aljanna. Kuskuren da muke yi shine sai muka ɗauka ai hadda ne, don haka sai muka lalubo wancan hadisi mai rauni da yake kirgo mana sunayen Allah 100 ba ɗaya ɗin nan, hadisin da malamai sun tabbatar bai inganta daga manzon Allah ba. Muka sa yara suka dinga hadda, to ma wanda ya hadda ai yayi ƙoƙari. Mutum nawa ne ya iya haddan wannan sunan? Sunaye 100 ba ɗaya. Muna tunanin cewa haddan sunayen nan shine abin da annabi yake nufi da man ahsaha da kalal janna, kuma kuskure ne. Ba hadda kaɗai ba ne, na'am hadda hadda, amma akwai abu uku da ake nufi da man ahsaha da kalal janna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, mujallad na 11, shafi na 229, da Tariqul Hijrataini shafi na 129, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Suka ce abu uku ake nufi. Na ɗaya, ka san ma'anan sunayen. Don ka haddace sunayen Allah 100 ba ɗaya baka san ma'anansu ba, aikin banza ne.
Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaimin. A ce malam menene Al-Muhaimin? To ni ma dai ban sani ba, an dai sa mun haddace. Kamar yadda da ne ake bin gida-gida ana koyar da ku wani littafi wai la ina ma'anar la, la khaliqu ba mahalicci sai Allah, wala raziqu ba mai azurtawa sai Allah, wala ma'budi babu abin bauta bil haqqi da gaskiya illa huwa face shi, rabbul ibadi ubangijin mu bayi masu kamannin bamban. Sai wanda ya iya wannan shikenan, in Munkar da Nakiru suka zo a kabari ya tsira. Ƙarya kake. Ina la ina ma'anar la yana nan cikin tauhidi. Wallahi ƙarya ne. Tambayan da Munkar da Nakiru za su yi yafi haka. Tambayar da za a ma duniya ma ta razana ka, bare kuma wadda mala'ika zai maka a kabari. Allah ka samu iya ci. Allah ya ba mu amsa, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ba sai ka koya ba, in dai kai musulmin kirki ne, to amsar za ta zo maka idan aka fara maka tambayoyi. Ba abin da za ka koya nan duniya, iyaka ka sun taho suna ma tambaya za ka iya ba da amsa. Amma babu shakka akwai abubuwan da mala'ikun nan za su tambaya, kamar man rabbuka wa ma dinuka. Manzon Allah ya ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye sunayen nan zai shiga aljanna. Malamai suka ce abin da ake nufi da kiyayewa abu uku ne. Na ɗaya, ka san ma'anan sunayen Allah. Na biyu, ka girmama sunayen Allah. Na uku, ka yi aiki da sunayen Allah. Duk wanda ya haɗa abu uku ɗin nan zai shiga aljanna. Ka san ma'anan sunayen Allah, ka girmama sunayen Allah, ka yi aiki da sunayen Allah. To idan ka haɗa abubuwa guda uku ɗin nan za ka shiga aljanna. Don haka haddan ma yana ciki, kuma abin yabo ne. Ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun haddace sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da wancan mai raunin yana da kyau a ce mu yi ƙoƙari mu san su, domin kada wani dan ya ji bayanin nan ya je ce to waɗannan sunaye bai kamata mu karanta su ba. Kuskure ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu san su, mu haddace su. Illa inda hali ka yi ƙoƙari ka binciko cikin Ƙur'ani sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kuma yi aiki da ma'anansu, ka san ma'anansu, ka girmama su. To mutukar kayi waɗannan, Allah Maɗaukakin sarki zai saka gidan aljanna. Kuma ya kamata mu sani sunayen Allah kashi biyu ne. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya san su, ya girmama su, ya yi aiki da su, zai shiga aljanna. Akwai sunan Allah da ake so ka yi aiki da shi, akwai sunan Allah da ba a son ka yi aiki da shi. A Tariqul Hijratayn shafi na 129, Ibn al-Qayyim ya ce ahabbul khalqi ilaihi, wanda Allah ya fi so daga cikin mutane, mutumin da Allah ya fi son shi shine man ittasafa bi sifatin lati yuhibbuha, wanda ya ɗauki siffofin da Allah yake so. Wa abgabuhum ilaihi, wanda Allah ya fi kyama daga cikin mutane, wanda Allah bai son shi, man ittasafa bi sifatin lati yakrahuha, shine wanda ya ɗauki wata siffa daga cikin sunayen Allah waɗanda Allah baya son mu mutane mu ɗauki irin waɗannan sunaye. Wato akwai sunan Allah wanda ake son mu mu ɗauki irin su, akwai sunayen Allah kuma waɗanda ba a son mu ɗauki irin su. Don haka sunayen kashi biyu ne. Misali, assalamu ya zo cikin Ƙur'ani. Menene assalamu? Mai aminci. Kenan ana son musulmi ya ɗauki wannan siffa. Algaffaru, mai yawan gafara, ana son musulmi ya ɗauki wannan siffa ya zamanto mai yawan gafara. Alfattahu, Allah mai yawan buɗi, ana son kai ma ka zama mai buɗi ga bayan Allah. Al'alimu, Allah masani ne, don haka ana son mutum ya yi ƙoƙari ya zama shi ma masani, ya nemi ilimi. Al'adlu, Allah mai adalci ne, kai ma ana son ka ɗauki wannan siffa ta adalci. As-saburu, Allah mai haƙuri ne, kai ma ana son ka zamanto mai haƙuri. Alkarimu, Allah mai kirki ne, kai ma ana son ka ɗauki wannan siffa ta kirki. Ar-razzaqu, mai arzutawa, Kai ma ana son ka riƙa azurta bayi. Ar-ra'ufu, Allah mai jin kai ne, ana son kai ma ka zamanto mai jin kai. Albarru, wato Allah mai kirki, mai halin ƙwarai ne, don haka ana son kai ma ka zamanto mai halin ƙwarai. Alhaqqu, Allah gaskiya ne, kai ma ana son ka ɗauki wannan siffa ta faɗin gaskiya. Alhalimu, Allah mai juriya ne, kai ma ana son ka ɗauki wannan siffa ta juriya. Ashakiru, Allah mai godiya ne, kai ma ana so ka ɗauki wannan siffa ta godiya. Al'afu, Allah mai yafe wa bayi ne, don haka kai ma idan aka saba maka ka riƙa yafewa. Alganiyu, Allah mawadaci ne, ana son kai ma ka yi ƙoƙari ka zamanto mai wadatan zuciya. Kada mutum ya zamanto mai talaucin zuciya. Wadatan zuciya shine ya zamanto kaɗan yana gamsar da kai, kar ka zama maroki ko. Allatifu, Allah mai tausasawa ne, kar ka zama mai kaushin hali. Annasiru, Allah mai ba da taimako ne, kai ma ana son ka zama mai yawan ba da taimako. Alwasi'u, Allah mai yalwatawa ne, ya baka babu lissafi, kai ma ana son in za ka yi kyauta ka riƙa kyautan nan babu lissafi. Alwadudu, Allah mai nuna ƙaunarsa ne ga bayi, kai ma ana so ka zamanto mai nuna ƙauna ga mutane. Alwahabu, Allah mai yawan baiwa ne. Aljamilu, Allah mai kyau ne, ana son ka riƙa zama cikin siffa ta kyau. Alhayyu, kun ga babu wannan suna cikin sunayen Allah ɗari ba ɗaya da yake wancan hadisin, babu alhayyu, kuma gashi ya taho a cikin hadisan manzon Allah ingantattu. Babu at-tayyibu, ko akwai at-tayyib? To kuma kaga ya zo cikin hadisai ingantattu. Babu al-muhsin, a'a, akwai al-muhsin ko? Akwai al-muhsin, babu al-a'la, kuma gashi ya taho cikin ayar Qur'ani. Ana son kai ma ka ɗauki siffa ta ihsani kamar yadda Allah ya ce al-muhsin ɗaya daga cikin sunayensa ne, al-mu'ti mai kyauta. To waɗannan sunaye duka ana son musulmi ya yi ƙoƙari ya ɗauki siffofin. Kenan da aka ce man ahsaha da aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, abinda ake nufi ka kiyaye ma'anan waɗannan sunaye, ka yi aiki da fassararsu. Idan aka ce Allah assalam ne, to ka zauna lafiya da mutane. Allah al-gaffar ne, ka zauna ka riƙa yawan gafara ga mutane. Allah al-fattahu ne, ka riƙa buɗi ga mutane. Allah al-alimu ne, to kar ka zauna jahili. Allah al-adlu ne, ka zama mai adalci. Allah as-sabur, ka zama mai haƙuri. Allah al-karim, ka riƙa kirki. Ka bi sunayen Allah kana aiki da fassaransu. Ma'anar man ahsaha da kalal janna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna kenan. Don haka mutane bai yiwuwa su kiyaye sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan gaba ɗai, bai yiwuwa. Wanda zai iya samun daman haka wallahi kaɗan ne, sai dai wanda Allah Maɗaukaki ya masa muwafaka. Allah ka samu dace. Domin waɗannan sunaye a ce za mu ɗauke su mu yi aiki da fassararsu, to wallahi duniya za ta zauna lafiya. Mu ɗauki sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala mu riƙa fassara su muna aiki da ma'anansu, to babu yadda za a yi a samu tashin hankali tsakanin musulmi a wannan duniya. To kashi na biyu na sunayen Allah da ba a son musulmi ya ɗauki ma'anansu, misali al'a'la, Allah mafi ɗaukaka, ba a son ka zama kai mai ɗaukaka ne. Allah al'ilahu abin bauta ne, kai ba a son ka zama abin bauta. Allah aljabbar mai tilastawa ne, to kar ka zama mai tilastawa. Allah alƙahar mai rinjaye, to kada ka zama mai ƙoƙarin ka samu rinjaye kan mutane. Almutakabbir, Allah babba ne, kar ka zama to mai gwada girman kai. Alƙawiyu, Allah mai ƙarfi ne, to kai kar ka zama to mai gwada ƙarfi. Almaliku, Allah masarauci ne, kar ka riƙa ƙoƙarin nuna kai sarki ne, kai mai gwada iko ne kan talakawa. Idan ka ɗauki waɗannan siffofin, to Allah Maɗaukaki bai ƙaunar ka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa abgabuhum ilaihi, wanda Allah ya fi kyama shine mutumin da ya ɗauki waɗancan sunaye na Allah da ba a son musulmi ya yi aiki da ma'anansu. Ina fata an gane. Wannan mutumin Allah Maɗaukaki ya fi kyamarsa. Don haka ma'anar man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To idan za ka roƙi Allah da sunayen nan, sai ka yi ƙoƙari ka yi aiki da ma'anan sunayen.
Kana da buƙata wajen Allah, ka raya dare kana ta roƙon shi da sunayensa, ya salamu, ya salamu, ya salamu, ya salam. Ga makwabtanka ba su zaman lafiya da kai, anya kuwa za ka samu biyan buƙata? Ya salamu, ya salamu, ba a zaman lafiya da kai. Ya halimu mai juriya, ba ka da haƙuri. Ya afu mai yafewa, ba ka yafewa mutane, ko? Ya karimu mai kirki, ga ka da shegen mako, to ya za a yi ka samu biyan buƙata? Ya kamata mu gane, shi yasa sau da yawa muke roƙon Allah da sunayensa ba mu ganin biyan buƙata, saboda ba mu kiyaye waɗannan sharuɗa guda uku da malaman sunna suka yi bayani. Ka duba Fathul Bari mujalladi na 11 shafi na 229, ko kuma ma Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah mujalladi na 6 ya kawo waɗannan bayanai ya tattara su. In kana so ka roƙi Allah da sunayensa ya amsa maka, to dole ne na farko ka san ma'anan sunan, na biyu ka girmama sunan Allah, na uku ka yi aiki da ma'anan sunan Allah, sannan kuma ita addu'an ma ta ɗauki sharuɗa. Sharaɗi na farko, kada ka yi ilhadi a cikin sunan Allah. Menene ilhadi? Malamai suka ce abin da ake nufi da ilhadi shine karkata ma'anan, ka fassara ta, ka ɗauki sunan Allah ka canza ma sunan fassara saɓani yadda aka sani. Ka duba Ma'anil Qur'an na Az-Zujaj mujalladi na 2 shafi na 392 da Al-Kashaf, Tafsirul Kashaf na Imam Az-Zamakhshari mujalladi na 2 shafi na 132 da Zadul Masir na Ibn al-Jawzi mujallad na 3 shafi na 293, ga Tafsirul Bahr al-Muhit na Abu Hayyan mujallad na 4 shafi na 429. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, yana da kyawawan sunaye, fad'uhu biha, ku roki Allah da su. Sai ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ka kyala waɗanda suke ilhadi cikin sunayen Allah. Menene ilhadi? Kun ga kenan ilhadin nan yana hana Allah ya amshi addu'anka, ko da ka kira shi sau nawa ne da sunan shi. Ka kwana kana roƙon Allah da sunansa, matuƙar kana ilhadi, Allah bai biya maka buƙata. Malamai sun ce ilhadi shine ka canza ma'anan sunan Allah zuwa ga wata ma'ana daban, wanda kana samun wasu malamai suna haka, a ce maka akwai wasu sunaye na raufanai. Ba ku taba ji ba? Suna na rauhanai, babu wani abu wai raufani, ƙarya ne. A canza sunan Allah ko a canza sunan mala'ika. Duk mutumin da ya canza sunan Allah ya jirkita shi, Allah bai biya masa buƙata. Ko almaliku, sunan Allah almaliku, sai ka ɓaɓɓalla sunan, ka ɗauki alifin ɗin nan ka goya masa wata kalma, lamun ka goya mata wata kalma, mimun ka goya mata wata kalma, lamun ka goya mata wata kalma, kafin ma haka, ka canza waɗannan kalmomi har dai sunan ya canza ma'anarsa. Duk mutumin da ya haka ya yi ilhadi, kuma ko ya roƙi Allah bai ganin ijaba. Na biyu, da aka ce duk mutumin da yake son ya roƙi Allah da sunan sai samu biyan buƙata sai ya girmama sunan. Ta'zimul ismi, dole ka girmama sunan Allah. To ina ga mutumin da ya rubuta sunan Allah da jini? Ina ga mutumin da ya rubuta sunan Allah da jini, wannan ya girmama sunan Allah? Ba ka samun biyan buƙata in za ka roƙi Allah da sunansa sai ka rubuta sunan da jini? Jinin kyanwa baka ko alhaki cikin alhaki, ka kashe kyanwa ba dalili, ka yi amfani da jininta ka rubuta sunan Allah, take mutum ya yi ridda. Dan duk mutumin da ya wulaƙanta sunan Allah ya wulaƙanta Allah, wanda ya wulaƙanta Allah kafiri ne, babu kotantama. Haka mutumin da za a bashi wani adadi a ce ka je ka hau bishiyar tsamiya da daddare, ka tuɓe tsirara ka hau bishiyar tsamiya ka ringa ya ƙaharu ya ƙaharu har ka faɗo ka kare. In kana son biyan buƙata, har in ka je gun malami ce me kake so, ya ce kuɗi, ya to a to razzaku za mu nema. A ko in ka ce girma kake, zai ce to akwai almaliku, wurdinka da almaliku za a yi. Sahih.
Ka ɗauki sunan Allah guda cikin sunayensa ka roƙe shi da shi, daidai ne. Kana son arziki, nemo sunan Allah da ke bayanin arziki: Alwasi'u, Arrazzaq, Albarru, Alhalim, Alkarim, Almuhsin, Almu'ti, Alwahabu. Duk waɗannan sunaye suna nuna Allah Maɗaukaki mai wadatarwa ne. Daidai ne ka ɗauki suna guda kofin haka ka yi zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala ka roƙe shi da su. Daidai ne ka ɗauki sunan Allah wanda ya dace da buƙatarka ka yi ta roƙon Allah Maɗaukaki ya biya ma buƙata, wannan babu laifi. Amma a ce in ba ka yi sau 313,000 ba ka samun biyan buƙata, wannan kuma nan aka samu kuskure. Wa ya ce? Don haka ya sa duk mutumin da ke son ya roƙi Allah ya samu biyan buƙata, tilas sai ya girmama sunan Allah, tilas ya san ma'anar sunan Allah, tilas ya tabbata bai yi ilhadi ma sunan Allah ba, sannan kuma bai wuce iyaka ba, yanda Allah ya ce: "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya." Na'am.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
ولا تفسدوا في الأرض.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Yanda Allah ya ce: "Ud'u rabbakum", ku kira Ubangijinku, tadarruan wa khufiya, kuna masu tawali'u gare shi, kuna ɓoye roƙonku gare shi. Ba a son ka riƙa ihu a unguwa ka damu makwabta, kana ta kururuwa wai kana roƙon Allah. Ba daidai ba ne. Ko wani mutum da ya zo daidai window na, wai kuma shi a nan zai yi addu'a daidai ƙarfe 2 na dare. Fita ne na ce, "Kai, tashi a nan." Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki Ubangijinku kuna masu tawali'u, kuna ɓoye addu'an. Ba a son ka yi addu'a bakinka baya motsi. Duk mutumin da ya roki Allah bakinsa bai motsa ba, tunani yake yi. Tunani da addu'a ku akwai bambanci. Ko zikiri za ka yi, in dai leɓenka bai yi motsi ba, to gaskiya ba ka yi zikiri ba. Mun sha bayanin nan ga jama'a. Don haka ana son a ɓoye addu'a, ɓoyewan kada a ji sauti na fita, ka yi shi a hankali a cikin ranka, amma kuma leɓenka yana motsi. Babu laifi kamar Alaramma da ke kusa da ni don ya ji abin da nake faɗa. Ko jiya mun faɗi wata addu'a, wani mutum da ya zauna masallaci yana roƙon Allah, manzon Allah yana kusa da shi, ya ji addu'an da yake yi, farkonta bai ce alhamdulillahi ba, a cikin addu'an bai yi salati ga manzon Allah ba, sai annabi ya juya ga sahabbai ya ce musu: "Ajila haza, wannan mutum ya yi garaje." Kun ga ashe manzon Allah ya ji abin da yake faɗa cikin sallah. Ashe babu laifi wanda ke kusa da kai ya ji kalmar da ke fita bakinka, amma wanda ya ɗan yi nisa da kai bai kamata ya ji ba. Ka ɓoye addu'anka, ba a son ka riƙa ihu, Allah yana buƙatan a girmama shi. Innahu la yuhibbul mu'tadina, sai Allah ya ce baya son masu wuce iyaka, baya son masu wuce iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kuma muddin kuna son in kun roki Allah ya amsa muku, ya biya muku buƙata, to kada ku yi barna cikin ƙasa bayan an gyara ta. Kana ɓarawo ka je gun malami wai a baka layin bata, a roƙan maka Allah ya taimaka ma wajen sata. Wannan fasadi ne, don haka Allah Maɗaukaki bai biya wa mutum buƙata, har ma in kaga wannan biyan buƙata ya samu, to istidraji ne. Allah ka tsare mu. An ce mai bunu a gindi bai zuwa kashe gobara ko? Duk mutumin da ke son Allah ya biya mar buƙata, to ya zan mutumin ƙwarai. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku roki Allah kuna masu tsoro kuna kwaɗayi. Kada ka riƙa roƙon Allah da jin cewa an karɓa, kuma kada ka riƙa roƙon Allah da karaya kana jin cewa ba za a karɓi wannan addu'a taka ba. Duk malamin da ya ce a ka san akwai malamin da in ka tafi gare shi da buƙata sai ce an gama. To da ya ce an gama, kai ma ka gama, tashi ka bashi guri. Duk malamin da ya gaya maka addu'ar ka garanti, to wannan malami ya maka ƙarya. Allah ya ce wad'uhu mene? Khawfan wa tama'a, kuna tsoron ba a karɓa ba, kuna kwaɗayin an karɓa. Musulmi tsakanin biyu ɗin nan yake.
Kar ka yanke tsammanin ba a karɓi addu'anka ba, kuma kar ka yi hukuncin an karɓa, ka zauna tsaka-tsaki, don duk mutumin da yake tsaka-tsaki to zai dage ma addu'a, amma wanda yake jin cewa an karɓa, don me kuma zai ci gaba da yin addu'a din? Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, lalle rahamar Allah tana kusa ga masu kyautatawa. Mutumin da yake kyautatawa ba sai ya roki Allah ba, duk mutumin da yake da kyawun hali ba sai ya roki Allah ba yake ganin biyan buƙata. To Allah ya gaya mana sharaɗin cewa kada mu yi i'tida, innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu wuce iyaka. Menene wuce iyaka wajen addu'a? Shine ka roki abin da bai yiwuwa ko kuma ka roki haram. Duk mutumin da ya ɗayan waɗannan ma Allah bai biya masa buƙata, ibadarsa ta banza ce. Bari in baku misali. Mustahil shine impossible. Akwai mutane da yawa da suke roƙon impossible, abin da bai yiwuwa. Allah ka bani kyau irin na Annabi Yusuf. To, kuna ganin akwai mutum da Allah zai bashi kyau har zuwa tashin kiyama irin na Annabi Yusuf? To kai duk kyan da ke duniya nan bai ishe ka ba sai ka roƙi na Annabi Yusuf. Wannan wallahi addu'ansa ba a biya mar buƙata. To haka kuma Allah ka bani mulki irin na Annabi Suleiman. Waye kake ganin zai samu mulki irin na Annabi Suleiman? Wanda Annabi Suleiman ɗin ya roƙi Allah, Allah ka bani mulki ko la yanbaghi li ahadin min ba'adi, wanda bayana ba za a samu wanda zai yi mulki irina ba. Allah ya bashi mulki, ya mallaki mutane da aljanu. Yanzu kana neman mulki irin na Annabi Suleiman, yaushe zaka samu? Kaga kana ɓata lokaci ne. Saboda wancan mulkin nashi yana da sharaɗi, kuma sharaɗin an riga an gama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah a masallacinsa a Madina, sai ga wani aljani ya taho. Ba wani aljani ba ne, shedan ne da kansa ya taho ga manzon Allah, yana ƙoƙarin ya bata masa sallah, ya sa wa annabi wasu wasi a cikin sallah. Kaga shi yayi ta manya manya ta kari, ya ga yaran ba za su iya ba. Annabi babban mutum ne, don haka dole a nemo babban shedani. Sai ya zo da kansa, ka duba littafin Bukhari, yana ƙoƙarin ya sawa manzon Allah wasu wasi, annabi sai ya makure shi, ya shaƙe wuyansa gam, sai da yawunsa ya zuba hannun manzon Allah. Annabi ya kama shi ya ɗaure tam a jikin turken masallaci. Sai da ya gama sallansa ya juya ya ce masa habbai, kun ga abin da ya faru kuwa? Shaiɗan ne ya zo yana nema ya samu wasu wasi, na makure shi, gashi can a ɗaure a jikin abin nan ɗin masallaci. To amma babu halin ku gan shi, ni kam na gan shi, domin Annabi Suleiman ya roki Allah cewa Allah ya bashi mulki wanda ba wanda zai samu irin wannan mulki. In na bari kuka ga shaiɗan kuwa, to shikenan mulki na ya zama irin na Annabi Suleiman. Kun ga kenan sahabbai ba su iya ganin wannan aljani ba, saboda me? Saboda wancan sharadi na Annabi Suleiman, Allah ya bashi mulkin da wani taliki bai iya samunsa kuma har tashin kiyama. Don haka ya sa manzon Allah bai bari sahabbai sun ga aljanin ba. To kai kana ta addu'a Allah ka bani mulki irin na Annabi Suleiman, wani kuma ya ce Allah ka bani ɗaukaka irin ta Annabi Muhammad. Wannan yayi na babban mahaukaci. Toɗi. Kamar roƙi ɗaukaka mana irin ta mai garinku, zai yi wuya ma ka samu, bare manzon Allah. To waɗannan duka abubuwa ne da suke almustahilat da larabci ko impossible. Ka roƙi abin da bai yiwuwa, ko ka ce Allah ina roƙonka ka taimaka min in ringa tashi kamar tsuntsuman. To ko kuma ka roƙi haram, yaya roƙon haram yake? Allah ka ƙwace mulkin wani ka ban. A ya ƙwace mulkin sai baka, ko kuma Allah ka ƙwace dukiyar wani ka ban, ko Allah ka kashe auren wani ka sa in auri wannan matan. Kun ga waɗannan abubuwa dukkan su mustahilatun da kuma haramun ne, duk mutumin da ke yin su Allah bai amsa masa addu'a. Allah ya ce innahu la yuhibbul mu'tadin, baya son masu wuce iyaka wajen roƙonsa.
Ka duba Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 87, Abdullahi bin Mugaffal sahabin annabi ne, sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune a masallaci wata rana ya ji ɗansa na cikinsa yana addu'a a cikin sallah. Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyada an yaminil jannati idza dakhaltuha. Ya Allah, ina roƙonka in ka ban aljanna a lahira, to ina son White House ta daman aljanna ɗin, da na shiga sai in shiga wannan White House ɗin. Na ce White House zamanin manzon Allah, ashe akwai White House ƙwarai. White House tun farkon duniya ake samun shi. Qasurul Abyab, fada na sarkin da ya fi ƙarfi zamanin manzon Allah, Kisra, sarkin Farisa. Fadansa ana kiransa Qasurul Abyab, White House. Ashe duka sarakuna da ake yi na duniya sukan yi ƙoƙarin fadan su tafi ta kowa. Shi yasa a yanzu kake jin ana akwai White House a Amurka, ko zamanin manzon Allah an yi White House. To shi wannan ɗana Abdullahi bin Mugaffal, sahabin manzon Allah, addu'ansa shine idan ya shiga aljanna Allah ya gina masa White House, kuma har ma yana gaya ma Allah ta inda za a gina White House ɗin, wai a dama da aljanna, an yaminil jannati, saboda da ya shiga dama zai yi kawai sai ya kutsa. Da ya gama sallah fa kala, sai shi sahabin annabi baban yaron ya ce, ya bunayya, kai yaro, salillah aljanna, kai dai roki Allah ya baka aljanna kawai, wa ta'awwaz bihi minan nar, ka ce ya tsare ka daga wuta. Wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa sayakunu fi hadhihi al-ummati qaumun ya'taduna fi at-tahuri wad-du'a. Naji manzon Allah yana cewa nan gaba a cikin al'ummata musulmai za a samu wasu mutane masu wuce iyaka wajen addu'a, suna wuce iyaka. Allah, a cikin matana na aljanna ka bani larabawa, Allah ka bani Indiya, Allah ka bani doguwar mata ko gajeruwa, Allah ka bani ka. To kai dai ka roki Allah aljanna, Allah ya fi ka sanin abin da ya fi dacewa da kai. Tunanin da duk kake yi sai ya zama ba shi da kyau. Wanda Allah ya zaɓan maka ya fi wanda kai kake zaɓa. Shi yasa Abdullahi bin Mugaffal ya ce masa, ka ce Allah ka bani aljanna, Allah ka tsare ni daga wuta. Aljanna ta tara duk abin da ɗan adam bai taɓa tunaninsa ba. Annabi ya ce, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara bi bali ahadin. Babu wani ido da ya taɓa ganin ni'imar aljanna, babu wani kunne da ya taɓa jin irin ni'imar aljanna, kuma babu wata zuciya da ta taɓa suranta irin ni'imar aljanna, sai dai ka gani. Amma aƙalla manzon Allah ya ce wanda ke samun aljanna mafi ƙanƙanta shine na ƙarshe daga fita wuta. Kun san mutane kashi biyu ne al'ummar manzon Allah a kiyama. Wasu ana gama hisabi suke tafiya aljanna, Allah ka samu ne. Wasu kuma al'ummar manzon Allah ɗin saboda suna da laifi, khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'an, sun cuɗanya miyagun ayyuka da kyawawa. Da aka tashi filin hisabi aka gwada ayyukansu sai aka ga munana sun rinjaye kyawawa, za a tura su wuta, amma daga baya manzon Allah zai cece su, za su fita daga wuta su shiga aljanna. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a maganar waɗanda dama can daga filin hisabi sun tafi aljanna, ana maganar ma waɗanda sun shiga wutan daga baya suka tafi aljanna. To na ƙarshen su kenan, musulmin da zai fita a ƙarshe daga wuta a sashi a aljanna, aljannarsa ni'imar da ke cikinta ya ninka ni'imar duniyar nan sau 10. Kana tambayan White House. A taƙaice in ka duba Sharhu Tahawiya mujalladi na 2 shafi na 678, Ibnu Aqil yake cewa duk mutumin da zai roki Allah da sunan Allah to ya kamata ya riƙe sunayensa guda shida a zuciyan shi: Alwujudu, Alganiyu, As-Sami'u, Al-Karimu, Ar-Rahmanu, Al-Qadiru, guda shida. Guda biyar na faɗa? No, guda shida. Idan ka riƙe waɗannan sunaye, ka kiyaye ma'anansu, ka yi aiki da fassaransu, in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah da sunansa zai biya ma buƙata. Dalilinsa shine alwujudu, lokacin da za ka roƙi Allah ka yi tunanin Allah nan alwujudu samamme ne, wanda babu shi a roƙe shi, don haka yana nan gabanka ba sai ka hau bishiyar tsamiya ba. Na biyu, tunaninka na biyu shine Allahn da kake roƙo alganiyu ne. Menene alganiyu? Mawadaci. Ai fa innal faqira la yud'a, inda a ce Allah mabukaci ne ba za a roƙe shi ba. Don haka Allah bai buƙatan wani abu da zaka bashi, ba sai ka yanka masa bakar rago ba, ba sai ka ɗauki alhakin kyanwa ka kashe ta ba, ko? Saboda shi Allah alganiyu ne, mawadaci ne, da ba shi da wadata da baka roƙe shi ba. Na uku, as-sami'u, Allah da zaka roƙa ɗin nan mai ji ne, ko? Ka sa tunaninka cewa Allah da zaka roƙe shi ɗin nan yana jinka. Ashe tunda yana jinka, fa innal asamma la yud'a, kurma ba a kiran shi. Idan kuwa Allah as-sami'u ne, ashe ba sai kayi wani adadi 7,700 sannan zai ji ka ba. Sau ɗaya in kai yana jinka, haka ne ko ba haka ba? Yace kayi tunanin Allah nan alkarimu ne, mai kirki ne, li'anna al-bakhila la yud'a, marowaci ba a kiransa. Tunda Allah mai kirki ne, ba marowaci ba ne, ashe kenan ba yi bukatan sai ka ba da sadakar gumba ko ka je ka sayo gyada kana rabawa ko wake kamar 'ya'yan zakaru. Sannan ar-rahmanu, Allah da zaka roƙa mai rahama ne, mai jin kai, bi ma'ana innal qasi la yud'a, da a ce mugu ne ba za ka kira shi ba. Don haka Allah mai jin kai ne, mai tausayin halin da kake ciki ne, ba yi bukatan sai ka maraice ka fashe da kuka, Allah wallahi kuɗin ya gagara. Sannan ka sa tunaninka alqadiru, Allah mai iko ne, al'ajizu la yud'a, kaga kenan mai rauni ba a roƙonsa. Idan ka sa tunaninka akan abubuwa guda shida ɗin nan, in ji Ibn Aqilu, ya ce da ikon Allah kana samun biyan buƙata. Ka sa tunani Allah da zaka roƙe shi samamme ne, mawadaci ne, mai ji ne, mai kirki ne, mai jin kai ne, mai iko ne. Shikenan, in dai ka yarda da haka, to da ikon Allah abin da ka roƙe shi zai biya ma buƙata a kai. To abin mamaki shine da Allah ya ce mana alhamdulillahi rabbil alamin, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, godiya, kana buɗe Qur'ani zaka ga godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Cikin sunayensa 101 sai Allah ya ɗauko mana guda ɗaya ya faɗa mana cikin Fatiha ya ba sauran. Wacce ce? Ar-Rahmanu, saboda dacewarta da kalmar alhamdu. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Waye ubangijin talikai wanda ke cancantan abauta masa? Huwar rahmanu, saboda shine mai jin kai, shine wanda ke renon bayi, ya saukar musu da ruwan sama, ya ba su tsiro, ya ba su lafiya, ya ba su abinci, ya ba su haihuwa. Kun ga kalma ta ar-rahman ita ce Allah ya ɗauko daga cikin sauran kalmomi da suke fassara sunayensa. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce daga cikin sunayen Allah banda kalmar Allahu babu sunan da tafi ar-rahmanu daraja a wajen Allah. Daga kalma ta Allahu a sunayen Allah sai kuma kalma ta ar-rahmanu. Don haka yasa cikin Qur'ani Allah ya maimaita kalman ar-rahmanu, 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 kai sai da ta kai ga rigima ta shiga tsakanin Qurayshawa da Annabi Muhammad. Su sun yadda da Allahu, amma in ya ce musu ar-rahmanu sai su ce ba su sani ba. Waye kuma ar-rahmanu? Shine Allah yake cewa qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyamma tad'u.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Qul alhamdulillah.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allah ya ce qul Allah, ko dai ku ce Allah, a wudu Ar-Rahman, ko ku kira shi da suna Ar-Rahman. A duk cikin sunayen Allah babu wanda ya ba mu zaɓi tsakanin biyu ɗin nan illa wannan sunan Ar-Rahman. Ud'ullaha, ana cewa kafiran Makka ku kira shi da suna Allahu ko ku kira shi da suna Ar-Rahman. Ayyan mata da u kowanne kuka kira, falahul asma'ul husna, yana dai da sunaye kyawawa, amma cikin sunaye kyawawan wanne aka kawo muku? Ar-Rahman. In dai za ka roƙi Allah, yi ƙoƙari ka riƙe wannan kalma ta Ar-Rahman. Allah ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kada ka bayyana addu'anka, kada ka bayyana sallarka, kada kuma ka ɓoye ta. Wabtagi baina zalika sabila, ka nemi hanya tsakatsakin wannan, kai baka bayyana ba, kai baka ɓoye ba. Addu'a haka ake so, hakan kuma sallah. Kar ka ɗaga murya, kar ka ɓoye murya. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allah ya ce ka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙe ɗa ba, kuma ba shi da abokin tarayya cikin sarautansa, sannan kuma ba shi da mai taimako domin kaskanci. Ka girmama Allah iyakan girmamawa. Kun ga da Allah ya ba su zaɓi, ud'ullaha aw ud'ur rahmana, ku kira Allah ko ku kira shi da suna Allahu ko ku kira shi da suna Ar-Rahman. Duk wanda kuka kira shi dai Allah yana da kyawawan sunaye. Sunan da yafi kyau, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce Ar-Rahman. Don haka yasa da Allah ya tashi mana bayani a suratul Fatiha ya ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, sai ya ce mana Ar-Rahmanu Ar-Rahimi. Ash-Shawkani, Allah ya ji kansa, in ka duba tafsirin sa Fathul Qadir a mujalladi na farko shafi na 18, ya ce Ar-Rahmanu ismun amun fi jami'ir rahmati yahtassu bihi Allah ta'ala. Idan aka ce Ar-Rahmanu, Allah mai jin kai, to wannan rahamarsa, rahama ta Allah ta keɓanta gare shi a nan duniya. Warrahimu innama huwa min jihatil mu'minina, amma kalma ta Ar-Rahim ta koma ne ga yankin mu'minai, don haka sai a kiyama. Wato Ar-Rahmanu, rahamar Allah da ta shafi musulmai da kafirai, dabba da tsiro, duk rahamar da Allah Maɗaukaki ya saukar a nan duniya ya sa ta cikin wannan kalma ta farko Ar-Rahman. Amma kalma ta Ar-Rahim wannan ta shafi masu imani a kiyama kenan. Hadisin da ke cikin littafin Bukhari, hadisi na 6000, hadisin Abu Huraira, shi yake fassara mana wannan aya ta annabi ta Qur'ani da kuma bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa ja'alallahu rahmata fi mi'ati juz'in, Allah ya saka rahama kashi 100, fa amsaka indahu 99 juz'an, Allah ya riƙe guda 99, wa anzala fil ardi juz'an wahidan, sai Allah ya saukar da guda ɗaya nan duniya. Rahama asalinta guda 100 ne, aka saukar da ɗaya, sauran 99 suna wajen Allah. Guda ɗayan nan da kafiri da musulmi da dabba da tsiro, kowa a ciki muke tarayya. Malamai suka ce sai an koma lahira, duniyar gaba ɗaya dama gado ce ta Allah, sai Allah ya ɗauki rahaman nan guda ya haɗa da 99 nan ya sa ta gidan aljanna. Don haka Ar-Rahim, ji Imamu Shaukani ya ce ya shafi lahira, amma da Ar-Rahman da Ar-Rahim duka suna guda ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, illa suna bayyana Ar-Rahman rahamarsa ta duniya, yanda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Al-Asma'ullahi al-Husna shafi na 90, ya ce Ar-Rahmanu dalun ala sifati al-qa'imati bihi subhanahu. Wannan rahama ce da ta tsayu ga Allah maɗaukaki da'iman. Yanzu haka rahamar da yake yi ta bashi wannan suna ta Ar-Rahman. Amma Ar-Rahim, Ibn al-Qayyim ya ce dalun ala ta'alluqiha bil marhumi, ita wannan tara ta ne ga shi wanda ake wa jin kai.
Fakana al-awwal lil wasfi wa thani lil fi'li. Na farko siffa ne na Allah, na biyu aiki ne na Allah. A fassararsa ya ce kamar Allah yana nufin Ar-Rahmanu siffarsa, Ar-Rahim siffarsa ta yankin wanda ake wa jin kai. Kamar yadda annabi ke cewa Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. In kana son jin kai to kai ma kai jin kai. In kana son Allah da ke sama ya maka jin kai to kai wa bayi da ke ƙasa nan jin kai. Hadisin da ke cikin Sahihul Jami', hadisi na 3522, hadisin Abdullah bin Amr. Ibn al-Qayyim ya ce abin nufi shine na farko siffan Allah, na biyu aiki. Kenan in kana son Allah ya maka jin kai dole kai kuma sai ka koma ga siffansa ta rahama, sai shi ma ya maka. Yanda al-Arif al-Buni yake faɗa shi ma a cikin Asharhul Kabir ala Jami'i Sagir ya ce fa in kana laka shauqun ila rahmati min Allah, wanda duk yake fatan ya samu rahama ta lahira ko ta duniya, dole shi ma sai yayi aiki da ma'anar Ar-Rahman ɗin nan, bi ma'ana sai ya zama mai jin kai. Fa kun rahiman li nafsika wa li ghayrika wala tastabidda bi khairika, ka zamanto mai jin kai ga mutane, kada ka zama mai makon alheri. Farhamil jahila bi ilmika, in malami ne kai to ka tausaya ma jahili ka karantar da shi. Wa zalila bi jahika, idan kana da matsayi ka taimaka wa mara matsayi. Wal faqira bi malika, idan kana da wadata ka taimaka wa talaka. Wal kabira was sagira bi shufqatika, ka tausaya wa tsoho, ka tausaya wa yaro ƙarami. Wa ra'afatika. Wal usata bi da'watika, idan mutane suna saba ma Allah to ka taimaka musu da addu'a Allah ya shirye su. Wal baha'ima bi atafika, hatta dabba ana so ka tausaya mata. Wa raf'i gababika, ka rage fushinka gare ta. Sai ya ce fa aqrabun nasi min rahmatillahi, wanda yafi kusa da rahamar Allah shine arhamuhum li khalqihi, wanda yafi jin kai ga halittun Allah. Wanda yafi kusa ga rahamar Allah shine wanda yafi tausayin halittar Allah. Fa kullu ma yaf'aluhu min khairin dakka aw jalla, duk abin da mutum ya aikata na alheri, komai kankantansa kuma komai girmansa, fa huwa sadirun an siffatir rahma, wannan yana fitowa ne daga siffar rahama. Bi ma'ana idan rahamar ka kaɗan ce to za a samu tausayin ka ma kaɗan ne. Idan rahamar ka tana da yawa to tausayin ka za a samu yana da yawa. A lahira rahamar da za ka samu za ta zamanto ana baka ne gwargwadon yawan rahamar da kai a nan duniya. Allah shi samu gane. Don haka manzon Allah yake cewa man la yarhamun nasa la yarhamuhu Allah, duk wanda bai tausaya wa mutane Allah bai tausaya masa. Man la yarham la yurham, wa man la yaghfir la yughfar lahu, wa man la yatub la yutab lahu. Hadisin da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 6597. Manzon Allah ya ce wanda bai jin kai Allah bai jin kansa, wanda bai gafarta wa mutane Allah bai gafarta masa, wanda bai yafe wa mutane Allah bai yafe masa. Wannan ita ce fassaran Ar-Rahmanur Rahim bil ikhtisar. Allah shi kai mu gobe ma ci gaba fassara ta huɗu na tafsirin suratul Fatiha. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم malam. Ina so a yi min ƙarin bayani akan cewa manzon Allah ya fi sallah daraja, aure kuma ya fi shi.
Wani ke tambaya cewa manzon Allah ya fi sallah daraja ko kuma aure ya fi manzon Allah daraja. Wannan maganar gaba ɗaya ba ta da kyau. Manzon Allah ya fi sallah daraja, faɗin haka ba shi da kyau. Haka kuma ka ce aure ya fi manzon Allah daraja, wannan ma kuskure ne, kuma yana iya kai mutum wato ga naƙasa annabi Muhammad, naƙasa manzon Allah, ko yana iya kaiwa ga ridda. Allah shi tsare mu. Babin aure daban, babin darajar manzon Allah daban. Annabi yana da daraja, sallah tana da daraja, aure yana da daraja, kuma kowanne darajarsa daban ne, babin su daban-daban ne. Ba a cewa aure ya fi manzon Allah, ba a cewa kuma sallah ta fi manzon Allah, ba a cewa manzon Allah ya fi sallah ko ya fi aure. Wanda duk yayi haka to gaskiya yayi kuskure, yayi shishigi. Allah shi tsare mu.
Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Don Allah yana daga cikin ladubba idan aka zo karanta tambayoyin nan, don Allah mu nitsu mu zauna kamar yadda muke sauraron karatu da ake. Ya fi dacewa, domin tsayawa da muke yi yakan sa mutane cikin ɗawainiya da wahala. Don Allah mu zauna a isar da tambayoyi mu nitsu, sai mu fi fahimtansa, ya fi sauƙi. Allah ya sa mu dace.
Malam, ina son ƙarin bayani akan yin bismillah kafin karanta Fatiha a cikin sallah.
Bismillah kafin karanta Fatiha a cikin sallah yana da kyau, amma in zaka karanta ka karanta a ɓoye. Yana da kyau in zaka karanta sura sai ka yi bismillah a cikin zuciyarka, kada ka bayyana. In ka bayyana nan ne kai kuskure. Babu laifi. Sannan mutumin da bai yi bismillah ba a cikin sallah shi ma bai yi laifi ba. Haka.
Malam, ka yi bayani cewa mutum zai iya addu'a a cikin sallah in yayi sujada. Yaya in mutum bai iya larabci ba, zai iya da wani yaren?
Bai kamata ya yi addu'a da Hausa ba a cikin sallah, zai kai ga yin surutu da maganganu, wanda yin magana kuma yana bata sallah. Sai dai ya yi ƙoƙari ya karanci addu'o'i nan, ya koyi addu'o'i irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin duk wata buƙata da kake da ita akwai addu'ar da manzon Allah ya yi a kanta. In ma baka iya ba to akwai rabbana atina, ai ko addu'a ce jami'a, sai ka dinga yi, ko kuma ka yi addu'a nan a cikin zuciyarka, ko kuma ka bari sai ka gama sallan. Idan ka gama sallah ka zauna ka yi tasbihi, tahmidi, zikiri, ka yi salati ga manzon Allah, sai ka daga hannayenka sama ka roki Allah da yarenka.